Shin ina aka kwana kan binciken da hukumar EFCC mai yaƙi da cin hanci a Najeriya ke yi wa tsaffin ministocin jin ƙai Sadiya Umar Farouq da kuma Betta Edu? Jaridar Daily Trust ta wallafa cewa watanni 15 kenan da fara wannan binciken da ya haɗa da babbar jami'ar shirin nan na NSIPA, wato Halima Shehu. Ana dai zargin Sadiya Umar Farouq da aka naɗa ministar harkokin jin ƙai a Najeriya a watan Agustan shekarar 2019 zamanin gwamnatin Muhammadu Buhari a wancan lokacin da badakalar kuɗin da suka kai naira biliyan 37.1. Betta Edu ma da aka naɗa ministar ma'aikatar jin ƙai a Najeriya a shekara ta 2023, wato farkon mulkin shugaba Bola Ahmed Tinubu, ana zarginta da badakalar kuɗi naira miliyan 585 da ake zargin an tura su a wani asusun ajiya na banki. Da kuma batun fitar da waɗansu kuɗin hawa jirgi daga Abuja zuwa birnin Lokoja na jihar Kogi, jihar da ba mata da filin jirgin sama. Hukumar EFCC mai yaƙi da cin hanci a Najeriya dai ta ce har yanzu ana ci gaba da gudanar da bincike. Yaushe kuke sa ran wannan bincike zai kammala har a kai ga hukunci? Ku bayyana mana ra'ayoyinku a comment section.
DW Hausa, Hausa, Hausa.